'Yan uwa, kamar yadda kuka sani, sunana Adamu Ashaka. A yau ina tare da tsohon pastor Ibrahim Ɗan Fulani. Duk wanda yake bibiyan mu a kafafen sada zumunta zai iya gane wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah Kirista ne, missionary pastor ko? Missionary pastor wanda ya karɓi addinin Musulunci, wanda har muka yi hira da shi a nan, ya yi confess, that is, ya tabbatar mana mutanen da suka koma Kirista a dalilin da'awan shi, that is, a ƙauyukan Fulani, sun kai mutum 1,000 da wani abu.
Sun fi 1,000, ban san iyakansu ba ni kaina.
Eh?
Sun fi 1,000, ban san iyakansu ni ma kaina.
So kun ji, mutanen da ya mayar Kirista wannan sun fi mutum 1,000. So amma alhamdulillah, Allah a cikin ikon shi, ba iyawanmu ba ne, Allah ne ya ga dama ya buɗe zuciyar shi ya gane Musulunci gaskiya ne. Yau ya karɓi Musulunci, sannan kuma zai taimaka mana a harkan da'awar mu. Ni Adamu Ashaka, insha Allahu duk ƙauyukan da ya bi ya mayar da su Kirista, za mu bi tare da shi, za mu je mu musu bayani na gaskiya. Shi ma wanda ya mai da ku Kiristan, to yanzu fa ya dawo Musulunci, saboda Christianity ƙarya ne. That is just the reality. Kuma za mu kawo musu hujja daga Qur'ani zuwa Bible. So wannan bawan Allah zai taimaka mana a game da harkan da'awar mu. So 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, duk lokacin da muke da wani matsala, sannan kuma kafin ma in yi wannan bayanin, yanzu haka da kuka ganni na kawo wannan bawan Allah ziyara, wa'yansu ne daga cikin mabiyansa a addinin Christianity wanda suka ce za su karɓi Musulunci. Wannan shine dalilin da ya sa muka zo muka zazzauna da su kuma muka tattauna da su. To wannan bawan Allah yana taimaka mana ƙwarai da gaske. So sannan kuma yayi magana na biyu, wannan bawan Allah tun lokacin da ya karɓi Musulunci, church sun tsayar mar da salaryn shi, ba a biyan shi kwata-kwata. Sannan kuma bayan ba a biyan shi, dama yana da gona wanda ya ɗan yi noma. To yanzu dai at least akwai abubuwan da ya kamata ya yi saboda dawo da amfanin gonansa. Sannan kuma bayan haka, a dalilin musuluntan shi, matar shi ta ce ma ba za ta zauna da shi ba, ta rabu da shi duk a dalilin Musulunci. So wannan bawan Allah yana buƙatar taimakon mu. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ga za mu yi bidiyo, insha Allah, mu nuna wa 'yan uwa musulmai wannan bawan Allah ya karɓi Musulunci na gaskiya. Dan duk wanda zai rabu da matar shi har da 'ya'ya guda uku, yanzu matar shi ta rabu da shi a dalilin ya musulunta, 'yan uwan shi da dama sun rabu da shi, kuma duk da haka ya ce zai zauna a Musulunci. Wannan ya karɓi Musulunci na gaskiya. Yana zuwa tun ran da ya musulunta, yana zuwa masallaci, yana komai. Yanzu wani waye ne ma kace ka fara zuwa ɗaukan karatu wurin shi? Wani malami?
Malam AA Abubakar.
So kun ga tabbacin ya damu da Musulunci har ya fara zuwa ɗaukan karatu. So wannan bawan Allah dai, kamar yadda kuka sani, an tsayar masa da salaryn shi. Muke so mu yi amfani da wannan daman mu roƙi 'yan uwa musulmai a taimaka mishi. Wannan bawan Allah yana neman taimakon mu. Gidan da yake ciki dama church su ne suka ajiye shi a gidan. So kuma kun san church an kore shi a gidan da yake, sannan kuma an tsayar masa da salaryn shi. So for now gaskiya baya komai. So muna buƙatar 'yan uwa musulmai su taimaka fi sabilillah, a taimaka wa wannan bawan Allah, a taimaka wa bawan Allah nan kafin lokacin da za mu ga me ya dace ya yi, insha Allah. To me za ka ƙara cewa Malam Ibrahim? Yanzu kai ba Pastor Ibrahim ba ne, kai Malam Ibrahim ne.
Eh, ni Malam Ibrahim ko almajiri yanzu ina faɗin abin da nake buƙata in samu matsuguni. Kuma gidan da nake a zaune, haƙiƙa babu yaudara, mutumin shi ya ce mini ba zai kore ni ba sai lokacin da na samu gidan kaina. Gidan kuma
That is bayan ka bar wancan, saboda bayan ka bar wancan gidan church, yanzu gidan da kake zaune, mai gidan ya ce ba zai kore ka ba.
Eh, ya ce shi in zauna kuma yana kasuwa ne.
Musulmi ne mai gidan?
Kirista ne.
Okay, alhamdulillah. Ana samun mutanen
To ta dalilin haka, a cikin lissafi na, a cikin al'umman Kirista, mutum 100 a cikin 100%, so definitely 5% they are good, but this 5% they are not have power to separate the gospel.
Gaskiya ne.
So and then because of that, I see this vision on me because I never stay in this situation like that. Ba zan tsaya in zauna a cikin wannan yanayin mafi majority mutum 100 sama abuna a bisa ga it is 100%, ya zo a wayi gari mutum biyar ne masu kirki. Yana ɗaya daga cikin wanda ya yi 5% ɗin wanda ya.